Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ƙara samar da damarmakin ayyuka musamman a yankin arewacin Najeriya. Jami'an 'yan sanda sun sada mutane 35 da 'yan uwansu bayan kuɓutar da su daga hannun masu garkuwa da mutane. Malaman jinya a Najeriya sun tsunduma yajin aiki a yau Laraba, yayin da 'yan kasuwa na dillalan man fetur suka rage farashin man fetur ƙasa da yadda abokan hulɗar matatar mai ta Dangote ke siyarwa a faɗin Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 5 ga watan wato Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a a Najeriya, Alhaji Muhammad Idris, wato ya bayyana cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ƙaddamar da ƙarin ayyuka a yankin arewaci ta Najeriya ta hanyar manufofi na gari da shirye-shiryen da suka dace da buƙatun al'umma. Ministan ya bayyana haka ne yayin wata hira a gefen taron kwanaki 2 da aka gudanar a Kaduna mai taken nazarin alƙawuran zaɓe, haɓaka hulɗa tsakanin gwamnati da jama'a domin haɗin kan ƙasa, wanda cibiyar Sir Ahmadu Muhammad wato Sir Ahmadu Bello ta shirya. Ministan ya tunatar da cewar tun kafin zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci jihar Kaduna, inda ya gana da shugabannin Arewa tare da yin alƙawuran da suka shafi tsaro, noma da tattalin arziki. Ya ce yanzu gwamnati ta dawo domin bayyana irin matakan da aka ɗauka da abin da za a ci gaba da yi a nan gaba. A cewarsa, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya riga ya cika da dama daga cikin waɗancan alƙawura da ya ɗauka a baya, sauran kuwa ana kan aiwatar da su, sannan za a ƙara da sabbin shirye-shirye domin ci gaba na yankin Arewa. Ya kuma bayyana cewar ministoci da dama daga yankin Arewa da jagorori sama da 60 sun halarci taron domin yin bayani kai tsaye ga al'umma kan abubuwan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi da kuma waɗanda za ta ci gaba da yi a nan gaba. Wannan dai wato ya ce wannan dai irin haɗakar kai tsaye tsakanin gwamnati da jama'a ba a taɓa yin irin ta ba tun a mulkin da aka samu a baya. A nan kuma rundunar 'yan sanda a Najeriya sun sada mutane 35 waɗanda aka yi garkuwa da su da 'yan uwansu a jihar Neja bayan kuɓutar da su daga hannun masu garkuwa. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su akwai mata 19, wato mata 16, sai yara 19 waɗanda aka ba su wato aka sada su da 'yan uwansu bayan garkuwa da aka yi da su tsawon makonni. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Adamu Abdullahi Elleman, wanda ya samu wakilcin mataimakin kwamishinan 'yan sanda na ɓangaren bincike Ibrahim Adamu, shi ya miƙa mutanen da aka kuɓutar ga shugaban ƙaramar hukumar Rafi Ayuba Usman Katako a Minna, babban birnin jihar. Kwamishinan wanda ya bayyana cewar sun fara ƙoƙarin kuɓutar da mutanen daga ranar 3 ga watan Yuli da muke ciki bayan samun bayanan sirri na cewar 'yan bindigan sun shiga wato sun sace mutanen waɗanda suka kai su Birnin Gwari, inda suka haɗa da jami'an tsaro domin ganin sun kuɓutar da su. Ya ƙara da cewa daga ciki akwai mata guda biyar sai yara guda shida waɗanda aka kuɓutar da su a Agwara, Yayin da suka ci gaba da bincike, inda suka wato ƙara gano wasu mata guda huɗu da kuma yara guda bakwai a tsakanin wato Maikujeri zuwa Tegina. Kwamishinan ya ƙara da cewa a halin yanzu ana kan bincike akan mutanen da wato aka sace. Daga ɓangaren gwamnatin jihar Neja kuwa, ta ce ta horar da mutane 40 ciki har da jami'an tsaro domin daƙile hanyoyin safarar mutane, musamman waɗanda aka yi garkuwa da su kuma suka shafi yara da kuma mata. Malaman jinya a Najeriya sun tsunduma yajin aiki a yau Laraba, bayan da suka bayar da wa'adin kwanaki 15 ga gwamnatin tarayya domin ganin sun cika musu alƙawuransu. Malaman jinya da ungozoma kusan 25,000 ake zargin sun faɗa yajin aikin a yau, wanda yake matsayin gargaɗi, kuma za su shafe kwanaki 7 a cikinsa. Idan za a iya tunawa, a labaran da muka kawo muku a jiya Talata, ƙungiyar ta sanar da cewar yajin aikin zai fara yau Laraba da misalin ƙarfe 12 na dare. Hakan kuma ya biyo bayan rashin cika musu alƙawuransu da aka yi, wanda daga ciki akwai biyan su haƙƙoƙinsu, ƙara musu alawus alawus, ɗaukar ma'aikata da kuma ba su kyakkyawar kulawa. Haka kuma da ba su damar kafa musu ɓangaren su mai cin gashin kansu ƙarƙashin hukumar lafiya ta Najeriya. Ƙungiyar malaman jinyar da ungozoma dai tun a ranar 14 ga watan Yuli da muke ciki suka baiwa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 15 domin ganin ta saurari kokensu ko kuma su samu tsaiko daga ɓangaren lafiya baki ɗaya. Kuma har zuwa wannan lokaci ba a saurari koken nasu ba. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa Morakinyo Rilwan ya ce daga cikin buƙatun da suka aikewa da gwamnatin akwai sake duba tsarin aikin nasu na jinya da ungozoma, ƙara musu alawus alawus, ƙarin wato tsarin albashi na daban ga masu jinya, ƙara alawus ɗin aiki, ɗaukar malaman jinya masu yawa da kuma kafa sashen masu jinya ƙarƙashin hukumar lafiya ta Najeriya. Ya ce tsarin albashin da ake baiwa malaman jinya ba su cancanci hakan ba domin gudunmawar da suke baiwa ƙasar mai tarin yawa. A sakamakon haka suka buƙaci gwamnatin da ta yi duba kafin wa'adin da suka bata, wanda har aka kawo wannan lokaci ba a cimma matsaya ba, inda a yau suka fara yajin aikin wanda za su shafe tsawon kwanaki 7 a cikinsa. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25.
Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10, sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa, kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajarku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, ya ce cikin shekaru 2 na mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu an samu tsaro sosai, musamman a yankin arewacin Najeriya. Ribadu ya bayyana haka ne a wani taro da ya gudana a Kaduna, wanda ya ce hatta hare-haren 'yan Boko Haram da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane har ma da faɗan manoma da makiyaya an samu sauƙinsu a yankin arewa. Ribadu ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi ga shugabannin yankin arewa a taron ganawa da suka yi a Kaduna jiya Talata. A cewarsa, gwamnatin da ta shuɗe an kashe mutane 1,192 yayin da aka yi garkuwa da mutane 3,348 a jihar Kaduna kaɗai, sai kuma jihar Benue da aka kashe mutane 5,000 a lokacin gwamnatin baya. Ya ce a halin yanzu akwai mutane da aka saki su 11,259 zuwa watan Mayu na shekarar da muke ciki. Sannan kuma an kashe 'yan bindiga da dama har ma da shugabanninsu a jihohin Kaduna, Katsina da Zamfara. Har ma ya gode wa gwamnan jihar Kaduna bisa matakan da ya ɗauka domin daƙile matsalar tsaro a Birnin Gwari da wasu sassan jihar Kaduna. Muƙarraban gwamnati ne dai suka shirya taron domin fito da ayyukan shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman ɓangaren tattalin arziki a yankin arewacin Najeriya. A nan kuma manoma a jihar Plateau sun koka kan yadda hare-haren 'yan bindiga ke neman hana su zuwa gonakinsu, wanda suka ce ba za su samu damar yin noma a damunar bana ba. Al'ummar ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Plateau ne suka koka kan yadda hare-haren 'yan bindigan ke hana su zuwa gonakinsu. Manoman sun ce yawaitar hare-haren ne ya sa suka ƙauracewa zuwa gonakin saboda tsoro da firgici. A cewar su, suna tsoron kada a yi garkuwa da su, a sakamakon haka suke ganin a bana ba za su samu damar yin girbi ba. Mutanen ƙauyukan sun ce noma da kiwo suka dogara da shi, wanda ya zamto hanyoyin samun kuɗaɗen shigarsu, sai dai masu garkuwa na yin garkuwa da su tare da sace dabbobinsu. Daga ciki akwai yankuna 15 da lamarin ya fi ƙamari. A cikinsu kuwa akwai Daɗin Kowa, Keram, Gyambahu, Dungur, Wanka, Shuwaka, Kukawa da Garga. Wani mai suna Gambo Musa, mazaunin garin Garga, ya ce a bana ba za su samu damar yin noma ba domin ba sa iya zuwa gonakinsu saboda tsoron masu garkuwa. Haka zalika, wani mai suna Abdulaziz Adam, mazaunin garin Gyangyang, ya ce rashin tsaro ne babbar matsalar da suke addabar, wato da take addabar su, wanda ke hana su noma da kiwo a yankin. Wannan dai na zuwa ne yayin da gwamnatin Najeriya ke iƙirarin samun zaman lafiya mai yawa cikin shekaru 2 na mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. A nan kuma dillalan man fetur a Najeriya sun rage farashin man fetur ƙasa da yadda matatar mai ta Dangote ke baiwa abokan hulɗarta. Rahotanni sun ce wasu gidajen mai a jihar Ogun na siyar da litar mai akan naira 847 kowace lita daga jiya Talata, wanda suka tabbatar da cewar wato suna siyar da farashin man kowace lita ƙasa da yadda matatar mai ta Dangote ke bayarwa, wato waɗanda suke amfani da abokan hulɗar matatar ke siyarwa. Matatar mai ta Dangote dai na siyarwa da abokan hulɗarta litar mai akan naira 815, wanda suke siyarwa akan naira 865 a jihar Legas zuwa 875. Sai dai dillalan man fetur ɗin na siyar da litar mai a yanzu ƙasa da naira 860.
Rahotanni sun ce masu wato dillalan man fetur ɗin sun shiga gasa, wanda hakan ya haifar da saukar farashin man fetur a halin yanzu. A kwanakin baya dai kamfanin NNPC ya sanar da rage farashin man fetur, inda yake siyarwa a jihohin Kano a kan ₦905, yayin da wato gidajen mai na MRS da sauran abokan hulɗar kamfanin matatar mai ta Dangote ke siyar da kowace lita a kan ₦885 kowace lita. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.